Sallallahu alaihi wasallam. Wa idza qila lahum ta'alu. Bismillahir rahmanir rahim. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Allahumma salli. Amin. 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 Alhamdulillahi rabbil alamin. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا.
Na'am.
قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. وإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna Talata, 7 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. A jiya mun yi karatu akan ayar ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Saboda haka muka yi karatu akan matsaloli da suke kunshe a ƙarƙashin wannan ayar. Al-Imam Sabuni a cikin Safwatut Tafasir ya fidda wasu fa'idodi har ila yau dai dangane da ita wannan aya da muka yi karatu a kanta jiya, ta magana akan hana yawan tambayoyi ko? To, ya ce al-Imam Shatibi ya ce yawan tambaya abin zargi ne, amma Akwai guraren da yawan tambaya take abin zargi. A guri na farko shine tambaya kan abin da ba zai amfanar ba a cikin addini. Duk tambayar da ba za ta amfane ka ba a cikin addini, to wannan tambayar abin zargi ne, kamar tambayar da shi wato Abdullahi bin Hudhafah as-Sahmi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta cewa man abi, waye babana. Sannan na biyu, mutum yayi tambaya absa abin da yake daɗuwa akan buƙata. Misali kamar an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya farlanta muku hajji, wannan mai tambayar ya zo yana cewa a duk shekara, duk shekara. To an ce duk shekarar nan an wani nauyi ne zai ƙaru. To tunda aka faɗa iya inda aka faɗa tsaya a haka. To irin tambaya kan abin da zai yi ƙari akan buƙata, to wannan shi ma tambayar abin zargi ne. Na uku, wato tambaya ba tare da buƙatuwa zuwa ga amsar wannan tambayar a wannan lokacin da kai tambaya a kansa ba, da wani abu da yake nuni zuwa gare shi. Tambayar ba a buƙatanta kwata-kwata a wannan lokacin. Saboda haka abin da yake nuni zuwa ga wannan, wato tambayar da ba a da buƙata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zaruni ma taraktukum, ku dinga ƙyale ni muddin na ba, muddin kuka ga ban faɗi abu na ce kaza hukuncinsa kaza, to ku ƙyale ni, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan na huɗu, tambaya akan mas'aloli masu wahala, masu wahala, kamar yadda hani ya zo akan tambaya akan al'ubuludat. Haka kawai sai a zo a ce wai wani abu ne wanda idan uwarsa ta haife shi take kuma yake finta ƙarfi, ko kuma idan abin da ya haife shi ya haife shi kuma take yana haifarsa ya fi shi ƙarfi. Irin waɗannan tambayoyin na wanda ake ce musu algas, haka irin tambaya ta luguzi. Saboda haka masu wahala, duk irin wannan sai an tambaya sai ka an kasa amsa, sai a ce ai ƙarfe ne, wai ƙasa ce take hayo, a ƙasa ake ciran ƙarfe kuma shi yake fasa ƙara, ai ya fita. To yanzu wannan me za ta ƙare ka da shi a cikin addini in ka san wannan? Wani da duk shedan ya dinga wasa da ba'arin wasu masu intisabi ga malinta, sai ka zo guri sai ana irin taro, sai ka nannaɗo irin waɗannan tambayoyin, sai ka sa wai in za ka yi jawabi a yi maka su irin kamar wani ne ya zo ya ƙure ka, kai kuma ka tsaro tambayar ka bayar, sai a yi maka wai ka amsa don ka ja hankalin mutane a ce ga ka wani na daban. Wannan duk da shi da gala duk ɗaya, wannan irin wannan da sunan malinta mutum ya zo yana wallahi da shi da gala duk ɗaya, gwanda gala ma watakila wanda yake gala ji yake ba ibada yake ba, ya san ba daidai yake ba. Amma kai ka zo da sunan addini wai ka rubuto tambayoyi dan ka nuna malamai wai kai gwani ne, sai a malamai an taru, sai an taru, musamman irin da dai yanzu abin yayi sauƙi, irin gurin maulidai haka mutum sai ya zo ya nannaɗo tambaya wai sai ya bayar, in ya gama jawabi sai a ce ana da tambaya, sai a yi mai. Shi ya rubuto tambayoyin kuma duk sai da ya lalubo amsoshinsu, kuma tambayoyin irin waɗannan ne wanda ba za su ƙara komai da mutum a addini ba, sai a yi masa wai don ya kambama kansa ya nuna. To waɗannan su ne wato tambayoyi masu wahala wanda kuma ba a da buƙatar su kwata-kwata, ba za ma su faru ba, wasu har a gama rayuwa ba za su faru. Na biyar, tambaya kan dalilin hukunci a ta'abbudat. Wato akwai wasu bauta da muwa ba mu san me yasa muke yi ba, mu san hikima ba, amma wanda ya isa ne ya ce a yi kawai, kuma shi ba a tambayarsa a ce me yasa ya ce ka. Yanzu saboda Allah, idan ka kalli harakat, motsi na sallah, to ka ce me yasa ake yi? Ko abu kamar exercise haka, ka yi ruku'u, ka ɗago, ka yi sujada, ka zauna, kuma ga yanda za ka sa hannu, sai ka zo kana wai me yasa aka ce shi ruku'u a yi shi haka, a sa hannu a guri ka waye me to wa za ka tambaya? Haka Allah ya ce a yi. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah.
To haka aka ga yayi shikenan. Akwai ta'abbudat, wato yanzu misali ba za ma ka ba inda zaka ga ta'abbudat ɗin nan sai a hajji ko a umra. Nan ne zaka ga irin waɗannan abubuwa. To ya zaka yi haka Allah ya ce ayi, shi kuma ya isa. Kuma sannan ba dole wai abin da zaka bauta mai da shi wai sai ka gane. Allah ya bautar da mu da ibadun da muka gane, kamar yadda ya bautar da mu da ibadun da ba mu gane ba. Saboda haka idan ka zo shi tun daga yadda za ka yi ɗaurin ma shi uniform ɗin da ake yin ibada hajji da shi da ibada umra ɗin, sai a ce wannan zanin za ka ɗaura kuma ka yafa wannan mayafin. Duk abin da ka sa ba shi ba to akwai matsala. Ba a yadda ka sa wando ba dogo ko gajere, ba a yadda ba. Ba a yadda ka sa sau ciki ba, ba a yadda. Haka dai dokoki ga su nan, ba a yadda ka tsige gashi ko ƙwaya ɗaya ba. An fahimta? Kada gashi ya tsige. Kuma sannan in ka gama ibadar, abin da za ka fita daga ibadar aka ce ka yi talliya, ko kuma mai talliya yana da lada 3, wanda ya saisaye kuma yana da lada 1. Sannan idan aka zo shi ɗakin Ka'abar gini ne da bulan siminti da siminti haka aka gina shi, shi ba Allah ba ne. Sai aka zo aka ce ai ta kewaya shi, har ma ka ga ana zuwa ana mutsutsuka, ana shafa ginin da ku kuka yi abunku, kuma kun zo ana shashafa shi, ana mummutsuka a fuska, kuma ana ta kewaya shi. Kai in an tambaye ka to nan me yayi, me ake yi? Sannan in ka bar nan sai ka tafi Safa da Marwa. Safa ɗin nan dutse ne, Marwan nan dutse ne duka. Shikenan sai ka tashi daga Safa ka tafi Marwa. Akwai wani guri da in ka je kawai so ake karantuma da gudu a Safa da Marwa ɗin. Kawai so ake ka ɗan yi wani abu da ake cewa ɗan sassarfa. Haka ake so ka yi saf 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 saf. So ka ce to wai me yasa ake haka? Ko me yasa sai a nan za a yi gudun? Me yasa tun farko ba a fara gudun ba? Me yasa, me a gurin da aka ce in an zo na a yi gudun, kuma an fita daga gurin a daina gudun a ci gaba da tafiya? Ko me yasa su duwatsun nan duk a maka aka? To irin waɗannan tambayoyin su ne tambaya kan ta'abbudat. Ibada yanzu alwala, duk mun gane alwala tsafta ce. Ka wanke hannu, ka wanke fuska, ka shaƙa ruwa a hanci, ka face, ka wanke hannu zuwa idon sau, ka wanke ƙafafuwa. Wannan tsafta ce, hankali ya karɓi wannan. To amma kuma sai aka ce idan kuma ba damar, ba a samu ruwan ba ko ana da rashin lafiya ba za a iya taɓa ruwan ba, sai aka ce ka ƙasa ka mulka a gurin. In ka gane wancan tsafta ne, to wannan kuma yaya? Ya ga ce ka dangwali ƙasa ya ka bursuna a fuskar, sai kuma ka je ka tada sallah. To nan kuma me zaka ci? Saboda haka ya bautar da mu da abin da muka gane, kuma ya bautar da mu da abin da muka, haka Qur'ani ma yake. Ya saukan mana ayoyin da muke iya ganewa, ya kuma saukan mana da ayoyin da ba. In kana karanta qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wannan mu kami ne, ka gane me ake cewa. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri, wannan mu kami ne, ka gane. Qul a'udhu bi rabbin nas, duk ka gane. Wa ilahukum ilahun wahid. Kana nan duk kana karanta waɗannan kana ganewa. Inna a'tainaka al-kautsar, duk ka gane me ake cewa, me saƙon da ake ba da. Kana nan wata ran ka ji an ce alif lam mim, to nan kuma me ake nufi? Sai ka ji an ce kaf ha ya ayyun sad, shi ma me ake nufi? To a karatu ya bautar da mu da abin da muka gane, a karatu ya bautar da mu da abin da ba mu gane ba. Kamar yadda a ibadar ya bautar da mu da abin da muka gane, ya bautar da mu da abin da ba mu gane ba. Da haka wani abin sai shiru. Sami'ina wa ada'ana, mun ji mun bi kawai shikenan. Amma me ake nufi, me yasa aka zaɓi kaza, me yasa aka zaɓi kaza, duka waɗannan su ake cewa ta'abbudatu. Me yasa ake raka'a huɗu? Me yasa asuba ta zama raka'a biyu? Me yasa azhar ta zama huɗu? Me yasa ba a sa azhar ta yi biyu ba sai ita asuba a sa ta huɗu? Me yasa isha ta zama huɗu? Me yasa wannan ta zama uku? Duk wannan ta'abbudatu. Ina fata an fahimta. Su ake cewa ta'abbudat, wato bawa bai da mishiga a cikin su, baka gane menene abin da yake abu ba. To haka kawai zaka ji ka bi. To idan ka zo kana tambaya a kansu, me hikimar da ta sa aka yi kaza, Kuma sannan ka zo ka ce wai me yasa aka ce mai haila za ta rama azumi ba za ta rama sallah ba? Haka ya zo, haka aka ce. Ina ba ta an fahimta. Sannan to irin waɗannan tambayoyin duka ba a son su. Sannan na shida, wato daga tambayoyin da ba a so shine tambayar ta kai haddin takallufi. An fahimta? Da ta'ammuki, wato tambayar a yi ta da zurfi da zurfafawa da matsawa da takurawa. Ina misali, kamar tambayar da Banu Isra'ila suka yi akan albaqara, saniya. An ce suna so an kashe mutum, saboda haka suna so su ga waye ya kashe abu. Suka je gurin Annabi Musa suka gaya masa. Annabi Musa ya ce to shikenan, Allah ya ce a gaya musu su yanka saniya, idbahu baqara. Shikenan ku yanka saniya. Sai suka tsananta wa kansu, sai Allah ya tsananta musu. Ko aludu lana rabbaka yubayyin lana mahi. To ya bayyana, a gaya mana wace iri. Yace to innaha baqaratun la faridun wala bikirun awanun baina zalik. Ba tsohuwa ba, ba budurwa ba, ɗan tsakiya. Wai tambaya ta farko shekarunta suke tambaya, yar shekara nawa za mu yanka? Ce la faridun wala bikirun awanun baina zalik fa'alu ma tumaruna. Kaji a nan guna da ku yi abin da aka sa. Shikenan sai ku je ku nemi wadda ba tsohuwar ba, ba budurwar ba, sai ku yanka. Sai suka ki. Sai suka ce to ai shanun kuma kaloli daban-daban ne, akwai fara, akwai baka, akwai kaza, ma launuwa. Sai aka faɗa musu launin da kai ma baka taɓa ganin irin wannan launin. Qala innaha baqaratun safra'u faqi'un launuha tasurru an-naziri. To aje a samo yalo, kuma ba ta da wata kala in ba yalan, ita za a yanka, wanda ya ganta tana faranta masa. Suka ce to ma hiya innal baqara tashaba alayna wa inna insha Allahu lamuhtadun. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la zalulun tuthiru al-arda wa la tasqil harsa musallamatun la shiyata fiha. Yawwa, ba horarriya ce mai tona ƙasa wadda ake aikin noma da ita ba, ba ta shayar da kuma nomar, kuma kubutacciya ce, babu wani aibi a tattare da ita. Kaga suka tsananta, aka tsananta musu, sai ya zama inda aka same ta guri ɗaya ne aka same ta. Saboda haka kuma aka shimfiɗa musu kuɗi, aka ce sai sun cika fatarta da dinari, shine kuɗin siyan, shine kuɗin. Dole aka suka biya, kuma sannan ba zamuwa wa maka biyar ƙalu. To in tambaya mai zurfafawa a cikin tambaya, shi ma wannan yana daga cikin tambayoyin da aka. Sannan tambaya ta bakwai da aka ƙi mutum ya bayyana daga cikin tambayarsa yana wato mu'arada da Alƙur'ani da hadisi da wani ra'ayinsa da yake da shi, wanda ya ci ra'ayi ne kuma ra'ayin ya ci karo da Alƙur'ani, ya ci karo da hadisi. To wannan shi ma irin wannan tambayar ita wannan aya ta zarge ta. Sannan na takwas, tambaya akan abubuwan da suke masu rikici na Alƙur'ani. Ƙur'ani ya sauka da muhkam da mutashabi. Akwai ayoyin da ake gane, akwai ayoyin da ba a gane. To sai ka zo ka matsa ayoyin da aka ce mutashabi ne, masu rikitarwa ne, wanda kawai kai imani da su, ba lallai sai ka bincika, tunda ba tambaye ka za akan cewa me ayoyin suke nufi ba, shikenan sai ka zo ka matsa. Kamar wanda ya tambayi Imam Malik akan istiwa ko ya ce masa al-istiwa ma'lum, zuwa ƙarshen maganar tasa, ƙarshe dai ya ce ya kore shi ko. To irin waɗannan wai yaya istiwa'i yake? To wa zai tambaye ka yaya istiwa'i? Ba wanda zai tambaye ka. Sannan na tara, yawan yin tambaya akan abin da ya faru na salaf tun daga kan sahabbai. Ai yawan tambaya akan rikicin sa, akwai rikicin da ya faru, mutum ya ta tambaya akan wannan me, to wannan shi ma ba a son irin wannan. Sannan na goma shine tambayar ta'annuti da wato neman a rinjaye abokin musuma, tambayar ƙura kenan. Yawa, wanda na yi ta ba wai don nemi fahimta ba, a'a, na yi ta don ƙure ka, ka kasa, in gwada cewar baka iya ba, ko baka da ilimi, ko na fi ka ilimi. Irin wannan tambayoyi guda 10 wato suna daga cikin ba'arin tambayoyi da aka zarga wanda ba a son su. To shine sakamakin darasinmu akan ita ayar ya ayyuhal ladina amanu.
La tasalu an ashiya'a ko in tubda lakum tasu'ukum. To ayar da aka ja, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah ila ar-rasul. Idan aka ce musu ku zo, waɗannan batattun aka ce musu ku taho zuwa abin da Allah ya saukar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka saukarwa da wahayin, ku zo zuwa hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ku halatta ko ku haramta. Qalu, sai su ce hasbuna ma wajadna alayhi aba, abin da muka samu iyayenmu a kansa ya ishe mu. Wannan dabbobi da kuka ce ai ba za a ci ba, wannan wane ba zai ci ba, wannan ta gumaka ce, wannan ba za a hau ba, wannan kaza, to ku zo a duba hukuncin Allah da hukuncin manzo Allah a ga da gaske ne abin da kuka faɗa. Sai su ce a'a, mu abin da muka samu iyayenmu a kansa haka muka ga iyayenmu suna yi, dan haka haka za mu tafi. Allah ya ce awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Alhamdu ta inkari. Yawa yanzu sa bi iyayensu cikin abin da iyayensu suke kai na bata, ko da kuwa iyayen nasu ba san komai na addini ba kuma ba sa shari'a zuwa gaskiya. Ai akwai mamaki ko a ci gaba da bin iyayenku akan bata, akan abin da ba daidai ba, ga shari'a ana kiran ku zuwa gare ta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'minai, alaikum anfusakum, kowa ya ta kansa. Subhanallah. Ma'ana ku kiyaye kanku daga cuɗanya da zunubai da miƙa ƙafa akan zunubai, ku lazimci gyara ta. Wannan ɗaya daga cikin fasahohin da ake wa ayar kenan. La yadurrukum man dalla idza tadaytum. Idan ku kuka shirya, wanda ya bata ba zai cuce ku ba. Batan wanda ya bata daga cikin mutane, ku in kun shirya ba zai cuce ku ba. Ina fata an bayyana. La yadurrukum man dalla idza tadaytum. Ila Allahi marji'ukum jami'an. Makomarku da makomar gabaki ɗayan halitta zuwa ga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna, zai ba ku labari da abin da kuka kasance kuna aikatawa, zai saka muku da aikin. Wannan ayar alaikum anfusakum tana da wato tana da karatuttuka muhimmai a cikin ta, saboda kamar zahirin ayar, kamar yadda Al-Qurtubi ya faɗa, zahirin ayar kamar yana nuna cewar wato umarni da kyakkyawan aiki da hari da mummuna ba dole ba ne. Zahirin ayar abu to an ce kowa ya ta kansa, ko an ce kowa ya ta kansa, wanda ya bata ba zai cuce ka ba kai in ka shirya. Kaga kenan kai in ka hau kan daidai shikenan ruwa ta sai shikenan sai ka kama, wanda ya bata ba ruwanka da shi, lamarin kowa da ba sai ka masa gargaɗi ka ce masa ya bari ko ya daina ko ya yi abu kaza. Ina ba ta an fahimta. Kaga kenan kamar da an sallama harkar wa'azi duk sai a daina, kowa ya je ta kansa, ko ba haka ba? Zahirin ayar kamar abin da yake nuna ake. Saboda haka to amma haka zahirin ayar yadda yake ɗin nan shine abin da ayar take nuni ko kuwa? To ba dan abin da ya gangaro na tafsirin ayar a cikin sunna da maganganun sahabbai da tabi'ai kamar yadda al-Imam al-Qurtubi zai jeranto su ba, to da dai sai a ce ayar haka take yi. Da duk wani su tafsiri su wani wa'azi duk kowa sai ya je ilimi dan kansa kawai. Ina ba da an bayyana. Kowa sai ya ilimi dan kansa, ya bi Allah. In ya bi Allah Tabaraka wa ta'ala shikenan magana ta ƙare. To amma yadda ayar take ba tana nufin a daina wa'azi ba. An fahimta? Ba tana nufin kowa me ayar take nufi. To shine darasin mu ne. Alaikum anfusakum. Akwai wanda suka fassara ta da ifazu anfusakum minal ma'asi, wato ku kiyaye kanku daga saba, ku kiyaye kanku daga saba-saɓe. Abinda take nufi kenan. Imam Tirmidhi da Abu Dawuda da wasu su sun rawaita daga Qais ya ce khadabana Abubakar Siddiq radiyallahu anhu faqala, sayyidina Abubakar As-Siddiq yayi mana huɗu ba, Allah ya kara masa yadda, sai ya ce Innakum taqra'una hadhihi al-ayata, kuna karanta wannan ayar, wa tata'awwalunaha ala ghairi tawiliha, kuna fassara ta ba yadda take ne take ba. An fahimta? Masu cewa a daina wa'azi, a daina umarni, kowa ya je ta kansa, sai na Bakar ya ce kuna fassara ayar ba yadda take ba. To ya ayar take? Sai ce abin da Allah yake nufi da ku yi ta kanku, wanda ya cuce ku in kun, wanda ya bata in kun shirya ba zai cuce ku ba. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innan nasa idza ra'aw zalima falam ya'khudhu ala yadayhi aw shaka an ya ummahum Allah bi azabin min indi. Su mutane in suka ga azzalimi yana zalunci, ba su haɗu sun hana shi ba, to ya kusata Allah ya game su da azaba daga gurinsa. To wannan hadisin ko dai bai inganta, to a aikace muna ganin haka. A aikace muna ganin haka. Wake ɗaya ne zai zo ya ɓaci gari. Idan mutum ɗaya ya taso sai kuka kasa haƙura ku yi maganinsa, to in ba a sa'a ba musibarsa shi kaɗai da duk sai ta shafe. Ina ba ta bari. Mutum ɗaya ya taso a cikin ku wanda zai jawo muku illar da za ta hau kan kowa da kowa shi kaɗai. Amma in kuka maganinsa shi kaɗai kun kashe masifar, sai ku ƙyale shi. In ku ƙyale shi sai masifar ta yaɗuwa, ta yaɗuwa, da ta yi ƙarfi sai ta game ku duk, sai ta fi ƙarfin ku. An bayyana ko harkar daban nan ma ai haka ne ko? Ai haka ne. Ɗan tsirari ne, ɗan biyu uku ne za su fara fitina, ana kallo sai a ƙyale su, a ƙi ɗaukan mataki. Idan ta kai ta kawo, to ƙarshe ne ga an shiga rayuwar kukkulle unguwanni da gate, ko ina na a sa gate a kulle, na a sa gate a kulle, na a sa gate a kulle, saboda abun ana ganin ya zama wato fauƙas sai ƙara, ya zama uncontrolled. Saboda haka yanzu waɗannan za su iya gayyato mutum 200, 300 su nufato rundunar da laƙi bala lakum da in an taho sai dai a ruga da gudu, kowa ya kulle gida. To tun ana kullewar kuma wataran aka gadara ta gadara sai a fara fasa gidajen, wanda aka ga za a fasa a shiga sai a fasa a shiga a yi abin da za a yi da ƙarfi. Duk musiba daga ƴar ƙarama take farawa, idan ba a yi ƙoƙari an kashe ta ba, in ta girma sai ta zo ta gagari kowa. Kuma an san tushen musibar, tushen musiba kuma daga aure ne, daga aure ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in wanda ya kuka yadda da addininsa da ɗabi'unsa ya nemi auren ku, ƴarku ba ku bashi ba, to ta kun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Fitina za ta faru a ban ƙasa da fasadi babba, saboda za a je a ba wanda ba ku kuɗinta ba. To shi kuma wato jijiya tana naso, idan ba a haɗa aure daidai ba, to za a samu tasgaro wajen abin da za a haifa. Wannan result ɗin auren sai ya fita. An fahimta? In ya fita kuma sai ya yi illa. Kuma yadda na faɗa, wake ɗaya ɓata gari ɗin, ƙwaya ɗaya ɗin shi zai haɗu sai ya zama matsala a guri, ya zama fitina da musiba. An fahimta? To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka yi wannan ruwayar, ya faɗi cewa in mutane suka ga azzalimi ba su riƙe hannunsa sun dakatar da shi ba, to ya kusanta Allah ya game su da azaba daga gurinsa. Haka duk musibin arewacin Najeriya suke farawa, suna farawa ne ɗan kaɗan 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 kaɗan, haka suke farawa, ana kallo. In suka yi ƙarfi kuma sai su gagari kowa, sai su zama musiba. Haka aka yi a musibar Boko Haram. Daga wa'azi ta fara, ana kallo mutane sun fito suna wa'azi na kafirta mutane, wannan kafiri ne, wannan kafiri ne, wannan mushriki ne, wannan ana kallo da aka ƙyale aka bari. An zo da da'awa, manyan maluma na gari wasu suka zo da da'awa suka dinga kafirta su, wanda su suka yi hidiman kafuwar addini suna kafirta su. Sarakunan da suka na daula Usmaniya su ma aka dinga kafirta su, aka dinga cewa ɗagutu ne kaza kaza.
Aka ƙyale kowa ya sa ido. Ran nan da suka riƙa, ashe suna da ajanda ta gaba. Bayan kafirta nan kuma, to ai dama a musulunci in ka kafirta ka yi ridda, kawai kisa ne zai biyo ba. To shikenan, su a fahimtar su shikenan an fita daga musulunci, sai kisa ya biyo ba. Da haka kafin su kashe kafirin ma na hakika, sai aka fara biyo musulman. Sai a je masallaci, sai a kabbara, sai a sa a kashe musulmi. Mun gani da abin da ya faru. To da haka haka musiba take farawa idan ba a yi tackling ɗinta ba. Kuma mu dama ƙasar nan muna daga cikin guraren da ake sako-sako da abubuwa irin wannan, tun daga hukumatan wa sha'aba, da su hukuma da al'ummar da ake mulka ɗin. Muna ganin abu za mu gani sai mu ƙyale, muna ganin abu za mu gani sai a ƙyale, sai ya girma kuma sannan a ta zuwa ana ta yaya za a yi, yaya za a yi. To da haka wannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To na farko dai kaga yanzu a wannan sai na Bakar ya fara gyattawa wanda ba su fahimci ayar ba, ya fara gyatta musu tafsirin da suke mata bayan da suka zata ba ne. Ina akwai wanda suka zaci cewar umarni da kyakkyawa da hani da mummuna ba dole ba ne, kai in ka gyara kanka to kowa ma ya ɓata, saboda kai ba za ka cutu ba. Ina fata an fahimta. To sai na Bakar ne yayi wa wannan fassarar gyara da wannan hadisi, da ana magana akan ingancin hadisi. An tambayi Jurthum bin Nashir, wato Abu Sa'alaba al-Khushani kenan, cewar aka ce masa wai ya za ka yi da wannan aya? Sai ce wata aya? Sai aka ce masa faɗin Allah, ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Sai ce amma wannan ayar da ka tambaya, wallahi ka tambayi masanin fasara, na san fassarar. Sai ce sa'altu anha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni ma na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma abin da ka fahimta a ayar ni ma shi na fahimta. Kamar ayar nan tana nuna umarni kyakkyawa ba dole ba ne. Ga kuma ayoyi Allah yana ta walta kun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Ayoyi dai na umarni kyakkyawa a Qur'ani ga sunan da yawa. To ga kuma wata aya ta zo ta ce kowa ya ta kansa, wanda ya bata ba zai cuce ka ba. To shikenan, yaya zami? Ni ma na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan ta, da haka kuma abin da nake tambaya akai manzo Allah ya fahimci me nake so in sani. Sai ya ce min bal a'a, yadda ka fahimta ba haka ba ne, bari dai itamiru bil ma'ruf wa tanahu 'anil munkari, ku ci gaba da umarni kyakkyawa, ku ci gaba da hani da mummuna, ka a daina. Wannan ayar ba wai tana cewa a daina ba ne. Hatta idza ra'aita shuhhan muda'a, ka tsaya kai tsayi kai ka duba rayuwa har sai kaga ƙauro abun bi, wa hawan muttaba'an, kaga san rai abun bi, wa duniyan mu'saratan, kaga duniya a bar fifitawa, wa ijaba kulli bi ra'ayin bi ra'ayi, kaga mai ra'ayi ra'ayinsa yana burge shi ko daidai ne ko ba daidai ba ne. To fa alayka bi kasati nafsika, to a lokacin zaka yi aiki da wannan aya kai ta kanka. An fahimta? Ashe ai ayar akwai lokacin da za a yi aiki da ita, akwai lokacin da ka daina umarni kyakkyawan, ka yi ta kanka kawai, ka kyala kowa, wanda ya shirya ya shirya, wanda ya ɓata ya ɓata. Akwai lokaci. Ina fata an fahimta. Yaushe ne lokacin? Shine in kaga ƙauro abin bi. Ƙauro rowa kenan, hatta fi rowa. To ƙauro abin bi, ga mutum yana da yana wato yana da abun hannu, amma kuma shi ma bai ci ba balle wani ma ya ci. An fahimta? Shi ma bai ci ba balle wani ya ci, amma kuma sai kaga a haka kuma al'umma ana biye da shi. A hakan ana biye da shi. Shi ba bayarwa yake ba, ba zai baka ba, ba zai ma komai ba, amma kuma dai sai kaga jarabar san abun duniya, sai ga ana biye da shi a kan haka. In yi magana ya ce kaza a bi, an yi ce ga yadda a yi. An fahimta? Alamun haka sun fara bayyana a duniya yanzu. An fahimta? Mai kuɗi sarki ne. Mai kuɗi ba zai baka ba, amma kullum so kake kana niƙa da shi ka je ka abu. Baya yi, ba baka yake ba, amma kuma kullum kana so a ce ka shiga hurɗarsa, ka shiga alaƙarsa, komai na mai kuɗi sai ka gani.
Maulidai, muna zuwa maulidai. In ka je maulidin wani zubin, kai malami a gayyace ka maulidin mai kuɗi ma, an gayyace ka tashin hankali. An gayyace ka tashin hankali. Saboda yanda za a je a cika, da wanda aka gayyata ya jawabu da wanda ba a gayyata ya jawabu ba, nan za ka ga malamai na kyauta. Ba a to haka ne na kyauta mana, to ba gayyaso ba a gayyace ka ba, ka zo saboda maulidin mai kuɗi ne, kana so ka a baka jawabi don ku saba da mai kuɗi, ko kuma ɗan abin da ake samu na kullun da abin kai ma ka samu. An fahimta? Wallahi tallahi mai fitawa haka ake yi. Ni akwai wani maulidi da wani attajiri yake haɗa, to irin mai hidiman nan ne. To sau da haka sai suka yi wa Halifa ma shi magana cewar zan ji. Na ce to muka je, ni ban san, wallahi ban san maulidi haka yake ba. Na ɗauka irin na namu ne ya ayyuhan nasu. Shikenan muka je, sai na je na tarar malam guri ya cika ba masaka tsinke. Na ce to subhanallah. Na ce an gamu. Muka zauna gaba ɗaya a ajanda mutum 12 ne wanda za su yi, ba sha'iri ko ɗaya. Malamai ne su 12 za su yi magana a abin. Amma da muka je malaman ba su gaza 30 ba, sha'iran ko ba za su gaza 50 ba. Muka je muka yi aka da ƙyar da ƙyar dai aka yi jawabi. So da shekara ta zagayo suka ƙara kawo. To ashe labari ya ƙara fantsama, an ji hidimar da aka yi wa malamai da suka je wannan. Saboda haka abun sai ya ninka. Na gagga idan sani da yawa sai ya ninka. Wato malami kada ya wulaƙanta kansa. Wallahi azum in ka riƙe carbinka ba abin da Allah ba zai ma ba. In ka riƙe salatin manzala wallahi ba abin da Allah ba zai ma ba. Kai dai kawai ka yi haƙuri, ka jure. Saboda haka irin yadda malama suke banzatar da kansu malam wuraren masu kuɗi, abun takaici ne. Wallahi al'azum shekara ta biyu da muka je, wallahi lasifi da kokawa ake karɓa, da kokawa. To wannan kowa shine abun haushin ba. In an karɓa ko maimakon a gaya wa mutane Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu sai suna gaya wa mutane shi mai maulidin. Saboda haka abun dai ba daɗi sam sam sam. To muna fitowa ce to wannan dai mun yi ban kwanan Allah ne, wannan shine na ƙarshe, saboda abun ya zama wasa. To da haka ka rasa mai mutum wani maulidin ya ayyuhan nasin, abin da za ka samu a shi ba za ma ka samu a wancan ɗin. An fahimta? Wallahi sai ka je ka gama likitan kullun da suke yi din sai ya baka kunya, ka ji kunya a ce wannan na wani maulidin attajirin wallahi kullum ma babu. Haka za a je a yi jawabin a to bai sanya ake yi. To amma ko mutane sai ka ga sun je sun yi cinci, to shi hamu kai ba baka za a yi. To menene abin? Duk al'amura na mai kuɗi ka dinga cusa kanka, ka dinga me zai maka Alaji? Allah ne ya bashi, ko kai ma kuma Allah bai ce ba zai baka ba. Wabtagu inda Allahi rizqa wa abudu washkuru la. A nemi arziki gurin Allah, a bauta Allah, a gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka shuhan muda'a, shi yasa nace mazaharin hakan ya fara bayyana. Haka bibiyan masu kuɗi kai tabin su, wani shi haka aka jarabe shi, kullun yana biye da mai kuɗi, kuma ya kasa sallama sa mai kuɗin ya masa wani abin alheri da za a ce gashi ya amfana da biya, amma kuma kullun yana biye da shi duk inda za a su ne a tawaga kullun. To sannan san rai abin bi, yanzu shi ma wannan alamun haka sun fara bayyana. San rai, kaga mutum wanda ya san san ransa ne, ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mutum sai ya aje gefe guda, wannan san ransa ne kuma sai ya bi. Sannan fifita duniya, wannan kan ai ya fito ma gaba ɗaya.
Duniyar mu'assara, fifita duniya malam, yanzu ai gashi a kowane irin ɗabaƙa, ɗabaƙar malamai fifita duniya, irin yadda za a je gurin 'yan siyasa a koɗa 'yan siyasa, a koɗa 'yan siyasa, malami ya koɗa 'yan siyasa da shi da 'yan baka duk ɗaya, yadda za su je su karɓo kasansu na shiga gidan rediyo da suke yin wannan shirin na siyasa, shi ma ya karɓo nasa ya zo mumbarinsa na huɗuba ko mumbarinsa na karatu ya yi shi ma rai dan wannan ya ake ce masa siyasa, shi ma ya yi ta akan mumbarinsa na karatu. Duniyar mu'assara kenan, fifita duniya, kowa idansa ya rufe akan duniya. Yaya za a yi duniya a samu duniya, za a samu duniya, komai mutum sai yi, komai sai mutum ya shiga kawai don tara duniya. Wani ya shiga a share a share, musamman harkar social media yanzu da ta zo, kowa da irin abin da zai yi, yadda zai yi attracting ɗin mutane zuwa gare shi. Ka zo kai ƙarya don a baka kuɗi, ka ɓata wannan, ka zagi wannan, ka ci mutuncin wannan, a biya ka. Ana gefe ana a harkar siyasa ɗin. Saboda haka fifita duniya. Sannan again a society shi ma a yanzu a yanda muke ɗauka wani mentality da muka sa wa kanmu shine kawai wanda ya yi kuɗi shine ya nasara. Kai in baka yi kuɗi ba baka yi nasara ba, ko me ka cimma, ko me kai achieving, baka yi nasara ba saboda baka yi kuɗi ba. An fahimta? Haka muka za. Amma wanda ya samu kuɗi ya yi nasara, kuma kuɗin nan ko ta yaya fa ya same su ba a bincike, ko ta yaya ya same su, kawai shine mu'azzami, shine mutarami a society, kuma ko a gida shine babba. Sai abin da ya ce duk ku gama ittifaƙin ku na banza ne, in ya zo ya rubuta shine nasa, nasa shine na daidai, dan ya fi ku hange. An fahimta? Ya ga za a ce ya fi ku hange da hankali. Kai ba ka da kuɗi, ba ka da hankali. To duniyar mu'assara kenan malam, fifita duniya. To sannan kowa ra'ayinsa yana burge shi, ra'ayin nan ko daidai ne ko ba daidai ba. Ijaba kulli zai ra'ayin bi ra'ayi, ra'ayinka ko daidai ne ko ba daidai ba ne, kai a kansa kake, ko halaka ko daidai. Wannan shi ma ba haka addini yake ba. Ra'ayinka in ba daidai ba ne ka aje, ka ɗau abin da yake, ka ɗau abin da yake daidai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in ka ga waɗannan sun faru a duniya, to daga lokacin ka fara ta kanka. Wadda an ka amara al'ammati, a wannan lokacin ka fita daga cikin gama garin mutane. Yawwa, ka ja aya baɗa ya ce yushiku an ya kuna khayra malil muslimi ko ganam ko ya tatabbi'u bihi sha'afal jibali ko. Yawwa, ya kusata ya zamo khairu malil muslimi, wato fiyayyar dukiyar mutum tumaki ne da zai dinga bin saman duwatsu da su, yana kiwo, yana bin dajika, ya firru bidinihi min alfitan, yana gujewa addininsa saboda fitintunu da suka cika duniya, ta yanda in dai kana cikin mutane kai ma abin sai ya shafe ka, wani abin sai ka aikata. To ya kusata mutum ya zama ya tafiye rayuwar daji shi kadai ta fiye masa alhairi da ya zo. To irin wannan lokacin ne manzo Allah cewa duk an ka amara al'amati, ka fita daga cikin lamarin gama garin mutane. Sai ya ce fa inna min wara'ikum ayyam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu kwanuka da za su zo a gaba. A gaban ku akwai wasu kwanuka da za su zo. As-sabru fihinna, wanda ya tsaya ya riƙe addinin sa daidai, yayi haƙuri a cikin su, to mithlul qabdi alal jamar, wato kamar ya riƙe garwashin wuta ne. Riko da addini a wannan lokacin daidai yake da riko da garwashin wuta. Manzo Allah sai ce lil amil fihinna mithlu ajri 50 rajulan, wanda yayi aiki cikin su yana da kwatankwacin ladan mutum 50. A irin wannan lokacin da musibin suka yi yawa, sai ka tsaya ka riƙe addinin ka gam, to ladan da za a dinga baka ladan mutum 50 za a dinga baka. Sai ya malu na misala amalikum, da za su dinga aiki irin aikin. A wata ruwayar aka ce ya rasula, sahabbai suka ce ya rasula, mutum 50 irin na wannan zamanin ko kuwa mutum 50 irin mu sahabbai? Manzo Allah ya ce bari dai ku mutum 50 irin ku sahabbai. Eh, wannan hadisin da wata riwayar har Albani ya inganta shi a silsila tasa, ya ce hadisin ingantacce ne. Ladan mutum Ladan sahabi 50 za a dinga bawa irin wannan lokacin, wanda in mutum ya yi riko da addininsa kamar ya yi riko da garwashin wuta ne. An fahimta? Kusan an kusa fara kaiwa wannan kadamin mala. Yanzu mutanen Gaza da ake musu wannan abin da ake musu a Filistin, me suka yi? Addini suka fi sa su musulmi ne, ba wani dalili banda musulunci. Kisan kiyashi da ake musu ba musulunci, banda musulunci ba wani dalili. Ana kallo Yahuda suka sa su a gaba, suka dinga kashewa, suka dinga kashewa, suka kashe dubu ɗaruruwa, suka kashe mata da ƙananan yara, aka kashe bila adadin. Sannan mu wannan duk kashe-kashen da ake mana a arewa na menene? Na musulunci ne. Kawai arewa yankin musulmi ne. Kakka da ɗanka wani nemo dalili na biyu, ba wani dalili na biyu, dalili na kar kawai mu musulmi ne. Ba za a taɓa bari musulmi ba su taɓa barin mu yi ƙarfi mu abu ba. Mu yi ƙarfi mu zama wasu musulunci ya samu wani ƙarfi. Shi yasa duk yadda za a yi a hana mu zaman lafiya, a hana mu kwanciyar hankali, a hana mu, shi ake yi. Yau a bullo mana da wannan musiba, gobe a bullo mana da wannan musiba, ba wani abu banda riko da addini. Riko da addini shine kawai. Me yasa ƙasan nan yanki biyu ne, akwai kudu akwai arewa? Me yasa sai ita kudu baka jin komai, sai arewa ne? Yau an kashe mutum 200, yau an kashe mutum 100, yau an kashe mutum 80, yau an kullum. Me yasa? Ba wani dalili, kawai mu musulmi ne, su kuma can arna ne. Shine kawai, su can namu ne. Ajandar ma sai ta fito ƙarara. Ko wannan shugaban na America kaga ya fito, su kiristoci za su kare su, waye waye, menene menene, haka ya fito yana ta suna ta magana har suka turo sojoji. Kuma wai an ce za a kare kiristoci, maimakon a tura su can kudu din ko kuma ya aka turo mana su arewa. Ko ba ilimin tsaro muke da shi, amma dai tunda kiristoci kuka ce za ku kare, ba ya ku kai can kudu ba, can inda kiristocin suke. Ya zai aka kawo Maiduguri, daular Shehun Borno, ya kawo sojojin. Allah na tuba, kirista nawa ne a nan? Me yasa ba za a kai can inda suke da yawa ba su tsare su? To kaga akwai wani abu kenan ba wannan. To ala ayyi halin, duk wannan makircin da ake yi duk da su musulunci ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokaci ne na haƙuri, gashi nan abubuwa, wannan su doko ku ta nan, wannan su bugo, ga su shugabanninmu, gwamnatocinmu, su ma ga su ga yanda suke. Su kansu su ma alamar tashin kiyama ce waɗannan shugabannin su kansu. Ka gani yanzu ka ga wannan, ka ce wannan ga su nan su ne shugabanninmu, kana kallon su ga alamar tashin kiyama ma. Su ne masu mulki, su ne masu cewa a yi, su ne masu cewa ka a yi. To ga su nan. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne ke hasanul garibun kenan. Waccan riwaya ta cewar ajru 50 din da mutum masu wasu ruwayoyin babu, amma dai ya ce shashin masu ruwaya ne suka shiru akan ta, amma akwai ta. Hadisi daga Abi Hurairah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna cikin zamanin da sahabbai yake gayawa, da ji wata mu'jiza ta manzo Allah, ya ce da sahabbai kuna cikin zamanin da wanda ya bar ɗaya bisa goman abin da aka umarce shi da shi ya halaka. Eh, kuna cikin zamanin da wato dole ne ku yi aiki tukuru. Sahabbai yake gaya haka. In kuka bar ɗaya bisa goman abin da aka umarce ku da shi, halaka za ku. Manzo Allah ya ce da sannu wani zamani zai zo, shi kuma wanda ya aiki da ɗaya bisa goman abin da aka umarce shi da shi ya tsira. Ya zamaninmu ne wannan. Eh, zamaninmu ne. Su na sahabbai ga manzon Allah a cikin su sallallahu alaihi wasallam. Idan suka bar ɗaya bisa goman abin da aka umarce su da su, za su halaka. Amma ya ce wani zamani zai zo shi kuma wanda an umarce shi da abu 10, sai duk taran nan baya yi, amma ɗaya cikin goma ne yake yi, to kuma ya tsira. Me yasa? Saboda lalacewar zamani. Saboda lalacewar zamani, musibu iri-iri. Ana ta wannan, ba a gama wannan ba, wannan ta ba a shiga wannan ba, a fita daga wannan ba, a tsero wannan ba, a fita daga wannan ba, a shiryo wannan, haka dai iri daban-daban daban.
Saboda haka Abdullahi dan Mas'ud ya ce ita waccan aya da aka ce kowa ya ta kansa ba zamanin ta ba ne wannan. Ya ce qulul haqqa ma qubila minkum, ku ci gaba da faɗar gaskiya in dai za a karɓa, a ci gaba da wa'azi, a ci gaba da da'awa in dai za a karɓa. Fa in rudda alaikum, amma in kuka ga lokacin da kun faɗi gaskiya ana juyar muku, ana ba za a yi ba, ka yi wa'azi ana ba za a yi ba, ka ce a yi kaza ana ba za a yi ba, to fa alaikum, in kuka ga wannan to kowa ya ta kansa, a daina wa'azi. An fahimta? Lokacin sahabbai an ɗan shiga wasu fitintunin da har aka fara zaton cewa ko waɗannan lokacin ne da annabi yake faɗa cewa zai zo a daina wannan ayar ai aiki da ita. Saboda haka sai aka gaya wa sayyidina Abdullahi dan Umar, aka ce masa kana ci gaba da wa'azi, ga fitintunu sun yi yawa. Lokacin sa Hajjaji ibn Yusuf ne a Thaqafi ko daula Umayya ko suka ce masa almajiransa, ya sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, da za a daina wa'azin nan a wannan kwanakin, musibu sun yawa, ga harkokin gwamnati yadda za a sai a kashe ku a abu. Sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce li balligi shahidul ga'iba, wanda yake nan ya gaya wanda baya. Ce to mu muna nan annabi ya faɗa haka, to da haka ku ko ba kwana annabi ya faɗa, ya ce mu gaya muku, to da haka za mu gaya muku. Ya ce amma da sannu wani zamani zai zo in an faɗi gaskiya ba a karɓa. Ce to wannan zamanin ya zo to kowa sai ya yi ta kansa. Ina fata an bayyana. Ibn al-Mubarak da zai fassara wannan ayar ta alaikum anfusakum sai ya ce zance ne Allah ya yi ga gabaki ɗayan muminai. Ma'ana alaikum anfusakum, ku musulmi ku yi ta kanku, ku yi ta kanku iyaku, ba ruwanku da kafircin kafiri idan ya kafirta ba zai cutar da ku ba. Ku tsaya ku gyara kanku ku musulmi. An fahimta? Kaga kenan wannan an fassara ta a haka maganar wa'azi tana nan. Ina ba ta an fahimta. Saboda haka Sa'id ibn Musayyib ya ce ma'anar ayar la yadurrukum man dalla idza tadaytum ba'da al-amri bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar. In kuna wa'azi, in kuna umarni da kyakkyawa, in kuna hani cewa ayi a bari, ayi a bari, to wanda ya ƙi karɓa, ya ƙi yi, to rashin karɓarsa ba zai cuce ku ba ku in dai kun yi umarni da kyakkyawa ɗin, in kun yi hani. Saboda haka Ibn Khuwaiz Mandat ya ce ayan nan ta taro mutum ya shagalta da kankin kansa, ya bar bujira ga aibobin mutane. Ma'ana alaikum anfusakum, ka gyara kanka, ka daina bibiyan aibobin mutane, ka me wane yake ciki, me wane yake yi. A'a, idan aratta an tazkura uyuba gairika fazkur uyuba nafsika mana. In kana so ka faɗi aibin wani ka tuno naka mana, kai ma ba kana da aibin ba. To aibin ka ya shagal da kai, kurakuran ka su shagaltar da kai gabarin kurakuran mutane. An fahimta? Me yasa? Saboda su aibin nasu da kake bincika ran kiyama ba za a tambaye ka a ce me yasa wane ya laifi kaza, me yasa wane ya laifi kaza ba, domin kullu nafsin bima kasabat rahina. Duk wata rai za a jingina mata abin da ta tsoruwarta ne. Sannan wala taziru waziratun wuzra ukra, laifin wani baya hawa wani. To dan me zaka shagala da bibiyar aibobin mutane bayan laifin su ba zai shafe ka ba? To me kenan? Alaikum anfusakum, kai ka wato ka binciki kanka, ka binciki halinka, ka gyara kanka. Ko hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kenan ayar abin da take nufi kenan. A Jabir ibn Zaid ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, wato lokacin da ana nufin aiki da ayar sai lokacin da zamani ya canja, halaye suka lalace, kuma aka rasa wato masu taimako a wannan lokacin, to shine ayar za ta yi aiki a kan wannan. Kamar yadda ya kuma cewa faɗin Allah ya lazina amanu, ma'ana waɗancan da aka yi magana iyayen da suke masu jahiliya da suka dinga tsaga dabbobi su ce wannan ta Allah ce, wannan iya maza ne za su ci banda mata, ko wannan waɗannan wanda suka dinga yin wanto ƴaƴansu Allah yake kira, ma'ana ya allazina amanu, ya ku mu'minai, ƴaƴan waɗancan waɗanda suka yi wancan abin na jahiliya, to ku yi ta kanku, ku daidaita cikin addini, Batan da iyayenku suka yi ba zai cutar da ku ku in kun daidaita akan addini. A wannan lokaci in mutum ya musulunta, kafirai za su ce ka wawaita tunanin mahaifanka, ka batar da su, ka ce kaza, ka ce kaza. To sai Allah ya saukar da wannan ayar yana raddi a gare su. Wani ƙaula aka ce ayar ta tabbata cikin 'yan son zuciya wanda wa'azi baya musu amfani. Da haka in ka san waɗannan mutanen wa'azi baya musu amfani, bar dai suna wato wulaƙanta sha'anin wa'azi, suna wato yin izgilanci. Akwai mutumin da in kai masa wa'azi sai ya izgilanci ko ya ce sannu kaza sannu kaza ana, to irin wannan sai ka bari kakkai. Ina ba ta fahimta. To wannan duka fuskokin da aka tattara ne na yadda za a fassara ayar. A jumla ne idan muka tattara, a jumla idan muka tattara wato fassarorin da malamai suka yi wa ita ayar, za mu ga cewar mafi yawa an tafi cewa umarni da kyakkyawan aiki wannan ayar ba hanawa take yi ko ba hana umarni, a ci gaba da umarni da kyakkyawan aiki, a ci gaba da hani da mummuna. Akwai wani lokaci da zai zo wanda in an ga waɗannan alamomin to shikenan sai kowa ya yi ta kansa. Ko kuma ko a yanzu kana cikin mutanen da su ba a gaya musu gaskiya, to wannan shi ma sai ka ƙyale, sai ka bari. Ko in an gaya musu za su na dinga yin izgili da abin da aka faɗa, kuma abin da za su yi izgilin nan ba magana ka bace, maganar Allah ce da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan su ma in ka san haka suke kakkai. Shi yasa a kiyayi, dan kana da ɗan ilimi na addini kana cikin mutane, to a kiyaye ana cikin zance kawai ka ce ai kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ai kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kaza. Ka dinga sako zancen a mahallin da ka iya jawowa wani ya ƙaryata ko ya yi izgilanci, zai iya halaka, kuma kai ma in ba a yi sa'a ba abin ya shafe ka. Ina ba ta an fahimta. Yawwa, kai ma abin ya shafe ka. Da haka a kula da irin waɗannan. Ala ayyi halin dai mun fahimci abin da ayat take nuni zuwa gare shi. Da haka abu na ƙarshe al-Qurtubi ya ce umarni da kyakkyawa da hani da mummuna muta'ayyanu, wannan dole mataru jiyal qabul, muddin ana ƙaunar in an yi umarni da kyakkyawa za a yi, muddin an yi hani da mummuna za a hannu. In dai ana kwaɗayin hakan to dole ne a yi umarni da kyakkyawa, dole ne a yi hani da mummuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Ko yawa, wanda yaga abun ki daga cikin ku ya gusar da hannunsa, sai aka ce hukuma kenan. Idan hakan bata samu ba da harshe, aka ce malamai kenan masu wa'azi. Idan hakan bata samu ba to ka ƙi abin a zuciyarka, wannan shine mafi raunin imani. A wani riwaya ce walaysa wara'a zalika habbatu khardalin min imani. Bayan haka kuma babu ko ƙwayar gadagi na imani. Wanda ya ga ana abun ƙi, shi bai hana da hannu ba, shi bai hana da baki ba, shi bai ƙi abin a ransa, wannan ba mu'mini ba ne, ba imani ba kwata kwata, ko ƙwayar zarra na imani ba. Shi ana yin fasadi ko a jikinsa ba wani ba yunƙurin ya hana, ko da hannun ko da baki, ko ma ya ji yana jin haushin abin a ransa, a wannan ba mumini ba ne, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk sanda ake ƙaunar in an yi umarni kyakkyawa ko an yi hanyar muna za a karɓa, to wajibi ne a yi. Ko ana ƙaunar za a juyar da azzalimi ko da da yajin hanci ne, muddin mai umarnin bai ji tsoron cutuwa da zai riske shi a kankin kansa ba, an fahimta, to ko wata fitina da zai shigar da musulmi ita, ko ya zama ya raba kan musulmi, ko kuma wata cutuwa da za ta riski wasu jama'a na mutane. To in dai ba wannan, to ai ka tashi tsaye ka kawar da, a juyar da zaluncin azzali. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka azzalimi ko abun zalunta. Wato azzalimi, sahabbai suka ce ya Rasulullah, dama shi wanda ake zalunta kan taimakon sa mun san abu ne ma'qul, abin da aka hankalta.
Amma kuma shi azzalimi kuma ta yaya za mu taimake shi? Yace ka hana shi zaluncin, ka taimake shi. Ina fata an fahimta. Saboda haka muddin da yadda za a iya juyar da zaluncin azzalimi ko da da yajin hanci, to ayi. An fahimta. Yanzu wanda za su yi su zo suna da niyyar sara mutane da kashe mutane, Allah ya sa aka iya wani yin wani kwantan ɓauna, aka yi wani shiri, in dai dan a juyar da wannan fitinan ne, ai sai yadda lamari ya kaya ku in suka zo hannu. An fahimta. Wannan daidai ne, kare kai. Yawwa, aka ɗan tittisa wanda aka ɗan tittisa kuma sannan ya miƙa hukuma su kuma su ƙarasa abin da za su ƙarasa. Saboda su ma kashe in kuma dama masu kisa ne ma, kuma aka samu damar da har garin kare kai aka tura ka tura shi lahira, shikenan. Man qutila duna nafsi fa huwa shahidun, man qutila duna mali fa huwa shahid. Wanda aka kashe shi yana ƙoƙarin wato kare kansa, annabi ya ce yayi shahada. Wanda aka kashe shi yana ƙoƙarin kare dukiyarsa, shi ma yayi shahada. Kenan shari'a ba a kowane abu take son saranda sai in ba yadda za ka ya zama na an fi ƙarfin ka, ba yadda za ka yi. Amma in dai kana da yadda za ka yi ka kare kanka, shari'a ta ba da dama ka kare kanka. To da haka idan dai ba wannan abin da za ka yi zai jawo cuta wa mutane da yawa ba, ko ya kawo rabuwar kai, ko ya shigo da wata fitina cikin musulmi, wannan kare kan da za ka yi ko wannan kawar da azzalumin da za ka yi ko juyar da za ka yi, muddin ba wannan ne zai faru ba, to ka yi ƙoƙari ka juyar. Sai in hakan an ji tsoron wannan, to shikenan sai a ƙyale, sai a ce alaikum anfusakum. An fahimta. Da haka wannan ayar mu kama ce tana nan, aikinta yana nan, ba kuma kamar yadda aka fahimce ta cewa a daina umarni da kyakkyawan aiki, a daina hani da mummuna ba, kamar yadda muka ji daga fassarori tun daga kan sahabbai zuwa ga tabi'ai da shauran malaman tafsiri. Ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum ko ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Makomanku zuwa ga Allah take gabaki ɗayan ku, da ku da duk gaba ɗayan halitta. Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai saka muku a abin da kuke aikata. Walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin.